Fa har yanzu kowa ya kwana cikin shiri domin abubuwa na dab da yin tsada saboda dokokin da Donald Trump yake canjawa. In taƙaice muku da iPhone ɗin da kake siya 100,000 fa na dab da linka kuɗin ta koma 500,000. Kai ma kuke da nan ku Donald Trump yana nan yana maka ƙasashe daban-daban haraji. Kai tsaye dai yaƙi tsakanin ƙasar America da ƙasar China fa na kasuwanci yanzu ya kamu gadan-gadan. Donald Trump daga 50% fa ya tashi ya mai da shi 125% tariff. A da idan ƙasar China ta siyo ƙasar America abin 10,000, za ta ba da harajin 2,000. Amma yanzu da aka mai da shi 125% fa, yana nufin duk abin 10,000 sai ƙasar China ta biya harajin 12,500. Wanda hakan kai tsaye na nufin duk wani abu da ake a ƙasar China fa kuɗin shi zai karu. Wayoyi irin sa iPhone, sauran manya-manyan kamfanonuwa da ake ƙero su a ƙasar China fa yanzu abubuwan za su hauhawa. Wanda hakan na nufin mu ma abubuwan da muke siya na yau da kullum fa zai tashi. Domin abu ɗaya da ƙasar America shine idan suka canza doka da ƙasar America fa, abin tsab zai shafi kowa a duniya. Wannan dai shine bayanin da Donald Trump ya saka ɗazu-ɗazun. Ai ne duba da rashin kunya da rashin mutuncin da ƙasar China ta yi wa kasuwar duniya, sun yi amfani da wannan dama na ƙara musu haraji zuwa 122. A inda ya ce yana fata wannan zai zama izina ga ƙasar China fa ta yi hankali. Muka sako gida Najeriya fa, shekara 25 muna duty free da ƙasar America. Satin da ya gabata Trump ya saka mana 14% tariff, wato 14% na tax, wanda haka na nufin haraji ya ƙaru a ƙasar Najeriya. To a lokacin da Trump yake saka wannan 14% ɗin, ba Najeriya kaɗai ya saka ba, ya tara ƙasashe sun kai 75 ya saka musu, kamar da kuke gani. Gani 75 country. Da saka 75 ɗin nan, wasu daga cikin ƙasashen sun je sun nemi ƙasar America da a zauna a sulhunta a samu matsaya. Gani to negotiate a solution, blah blah. Yace these countries have not, at my strong suggestion, retaliated in any way, shape or form against the United States. I have authorized a 90-day Ma'ana waɗannan ƙasashe 75 ba, in ban da ƙasar China fa, ba su so su bore ba, don haka an dakatar da wannan harajin nasu har bayan zuwa kwana 90. Amma ba wai an ce shi gaba ɗaya ba ne ba, an mayar da shi 10% ne. Amma ba wai an ce shi gaba ɗaya ba ne ba, duk da haka yana nan. Shi ma wannan post ɗin da ƙasar China ne, su ma sun haɓaka nasu. A taƙaice dai kowa ya kula domin abubuwa za su iya tashi a koda yaushe. Sannan ta ɓangaren ƙasar China, idan ba ku manta ba na gaya muku ai sun yi alƙawari da ƙasar America akan cewa fa in an yi alƙawari da cewa fa ƙasar China ba su kwaikwayi wani kaya na ƙasar America ba, su yi jabin ko su kwaikwayi shi su irin shi. Wanda wannan doka take cewa intellectual property. To yanzu ƙasar China fa sun ce wannan dokar intellectual property ɗin babu ita, sun yi fatali da ita, ma'ana za su dinga yin abu jabu ko abu marasa quality na ƙasar China. Kuma kun san ƙasar China ta yi ƙaurin suna, kamar yadda na gaya muku, akan kwaikwayon abu ka saka abu ka cancara kuɗin ka sai abu mai kai haɗa original abu mai quality. In suka tashi sai su jabin shi a sai da shi a ₦5 ko ₦10. Yanzu wannan jakunkunan ta Gucci ne, Dolce and Gabbana, duk wannan brand ɗin, wato fashion and luxury brands ɗin fa da ke Turai da ke ƙasar America fa, yanzu ƙasar China fa ta iya yin su fa ta jabin su. Bugu da ƙari, iPhone dama ƙasar China ake yota. To kun ga yanzu wannan dama ta samu da za su iya bugo jabin iPhone ta shigo kasuwa. Kuma har yanzu ma muna gani yanzu mutum zai zaka sha wahala ka siyo iPhone 14, 15, 16. Wani zai ɗauki iPhone X ɗin shi a kai shi masa ita kasuwa a sa masa case ɗin iPhone 16, ya zo shi kuma ba a rasa ma gane wani original ɗin tsakanin kai da shi ba. So kun ji dai yadda abin da ke faruwa. Allah dai ya ji yadda mu alkhairi.